Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
A wannan lokacin ne Hizilet ta farka daga baccin da ya sace ta bata sani ba. Tana farkawa ta ji jikinta da ƙwari tamkar ma wani abu bai taɓa samunta ba. Nan take ta miƙe tsaye ta fito daga cikin tantin nata. Tana fitowa sai ta ga babu kowa a sansanin face tsirarun dakarun masu gadi suna ta faman share bacci. Minsharinsu yana cika dajin gaba ɗaya. Ko da tsirarun dakarun suka ga jaruma Hizilet ta fito daga cikin tantinta a raye kuma a cikin ƙoshin lafiya, sai suka ɗimauce suka kamu da matuƙar mamaki. Ita dai Hizilet bata ce da su uffan ba, kawai sai kallon su take tana murmushi. Kai tsaye ta nufi can bayan sansanin inda wata ƙorama take. Da zuwanta bakin ƙoramar sai ta karyo itatuwa biyu a jikin bishiya masu ɗan ƙwari, ta kafe su a can ƙasa, ta sa ganyaye mai duhu. Ba ta da fargabar komai ba ta tuɓe tufafinta. Ya zama na cewa wani gajeren wando ne kaɗai a jikinta, sai kuma wani ƙyalle da ya zagaye ƙirjinta. Nan take ta faɗa cikin wannan ƙorama ta yi wanka cikin natsuwa ba tare da wata fargabar komai ba. Tana kammala wankan ta fito daga cikin ƙoramar ta mai da tufafinta ta sanya. Maimakon Hizilet ta koma can cikin tantinta, sai ta tinkari tantin da Abu Damsur yake. Da zuwanta bakin tantin sai ta kwalawa Abu Damsur kira. Cikin ɗaga murya ta ce, "Ya kai Abu Damsur, maza ka tashi daga bacci. Shin ka manta ne cewa akwai iya adadin kwanakin da aka umarce mu da yi a cikin wannan tafiya?" Kamar a mafarki, haka Abu Damsur ya ji wannan murya ta Hizilet. Don haka sai ya miƙe zaune. A firgice ya kama waiwaye-waiwaye. Bisa mamaki sai ya hango inuwar Hizilet daga wajen tentin nasa. Aikwa sai ya miƙe tsaye zumbur yana mai zara takwabinsa ya fito da gudu daga cikin tentin. A tsorace ya ɗan tsaya baya yana mai nuna ta da takwabinsa. Hannunsa na rawa ya ce, "Na kashe ki fa, yaya aka kika tashi? Shin fatalwa kika yi min?" Ko da haka sai jaruma Hizilet ta bushe da dariya. Lokaci guda kuma ta turbuna fuskarta ta dube shi ta ce, "Ai ka da mage ba yanka ba ne, ka saurari karonmu na biyu. Wataƙila a sannan ne zan sake gutsure maka ɗan yatsa na biyu." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ta dubi wakilin sarkin kasuwa ta ce, "Maza ka wuce gaba domin ina son mu isa birnin Dalkas a kan lokacin da muka tsara." Da ji haka sai wakilin sarkin kasuwa ya ce, "An gama shugabata." Cikin hanzari wakilin da Hizelet suka sa aka ɗauko musu guzurinsu aka ɗora a kan dawakansu suka yi gaba. Ko daga nan haka sai sauran dakarun suka kama shiri cikin gaggawa. Shi kuwa Abu Damsur baƙin ciki ne ya turnuƙe shi, bai san sa'ad da ya kwarara uban ihu ba a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwallar takaici gami da mamakin yadda aka yi Hizelet ta tsallake wannan sharri nasa. Sai da Abu Damsur ya shafe 'yan daƙiƙu a tsaye yana nan yana baƙin ciki tamkar ya fashe da kuka. Sannan ya yi sauri ya ruga zuwa inda dokinsa yake, dama an gama shirya masa kayansa. Kawai sai ya haye dokin ya zabure shi da gudu ya bi sawun su Hizilet. Cikin ƙanƙanin lokaci ya riske su har ya iso dab da Hizilet. Sai ta dubi dungulmin ɗan yatsansa ta yi masa murmushin mugunta. Abu Damsur ya ji kamar ya zara takwabinsa ya kai mata sara, amma sai ya dake kuma shi ma ya maida mata da martanin murmushin mugunta. Nan dai wannan tawaga ta ci gaba da tafiya ba sassauci har aka iso wani daji mai faɗin gaske ɗauke da tsiraron bishiyoyi gami da ƙananan duwatsu da ƙananan ƙoramu da duhuwoyi. Da shigarsu farkon wannan daji, sai wani badakare masanin hanyar ya ɗaga hannu. Dama shi ne a kan gaba. Take kowa ya ja linzamin dokinsa aka tsaya cak aka yi cirko-cirko. Abu Damsur ya dubi badakaran ya ce, "Me yasa ka dakatar da mu a nan?" Badakaran ya ce, "Ana yawan yin fashi a wannan daji, Kuma akwai tarko iri-iri masu yawa waɗanda aka binne su a cikin ƙarƙashin ƙasa. Bugu da ƙari kuma, 'yan fashin da ke cikin wannan daji suna da yawan gaske. Idan muka ce za mu tare su da yaƙi, za su cin mana da zarar mun gaji. Zai fi kyau mu tsaya mu yi tunanin dabarar da za mu yi mu ratsa wannan daji ba tare da mun faɗa cikin tarkuna da sharrin 'yan fashin ba. Wane ne yake da shawara a cikin nan? Kurjin wannan tambaya sai kowa yi shiru, aka kama yin kallon juna. Hizalat ta dubi Abu Damsar cikin guntun murmushi ta ce, "Kai ne shugaba a cikin wannan tafiya, ni ce mataimakiyarka, don haka kai ya kamata ka ba mu shawara bisa abin da zai fishe mu." Abu Damsar ya yi shiru yana tunani da nazari har tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya ce, "Ni ina ganin zai fi kyau mu fara tura mutane kaɗan su shiga cikin wannan jeji. A hankali cikin sanda suna duban ƙasa suna tona tarkunan da aka haƙa." Kafin Abu Damsur ya gama rufe bakinsa sai Hizalat ta bushe da dariya ta ce, "Ai wannan shawarar taka daidai take da mu kai kanmu cikin gidan mutuwa. Shin ka manta ne cewa 'yan fashin suna laɓe a cikin duhoyi, muna shiga cikin dajin za su far mana? Idan muka ce za mu tsaya sanda da dube-dube, za su samu nasarar gamawa da mu cikin ruwan sanyi. Ina da wata shawarar, sai a kwatanta ta da taka a ga wacce za ta fi nagarta." Ko da wannan batu sai kowa ya natsu, aka yi tsit ana sauraron abin da Hizelat za ta faɗa. Hizelat ta yi gyaran murya ta ce, "Gaba ɗayanmu za mu sauka a nan, mu ɗora dawakanmu. Za mu rabu kaso biyu. Kaso na farko za su shiga cikin wannan dajin. Muna harba kibiyoyin wuta zuwa kowane sashi, kuma a guje za mu shiga dajin. Muna taka duwatsu, kada mu kuskura mu bari ƙafafunmu su taka ƙasa. Hikimata a nan ita ce, idan har akwai tarkunan da aka binne a cikin wannan daji, babu yadda za a yi a binne su a ƙarƙashin duwatsu, don ba za su yi aiki ba. Hikimar harba kibiyoyin wuta kuwa shine, idan har 'yan fashin na nan a laɓe cikin duhoyi, za mu iya harbo su, kuma wuta za ta kama jejin ta yaye duhun cikinsa. 'Yan fashin su bayyana gare mu. Kaso na biyu daga cikinmu za su biyo sahunmu ne a daidai lokacin da suka fahimci mun ci rabin tafiyar dajin. Hikimar a nan ita ce mun share musu hanya daga sharrin 'yan fashin, kuma ko da 'yan fashin sun yi mana rubdugu bisa yawansu, kaso na biyunmu na zuwa, gwiwarsu za ta yi sanyi su tarwatse, tun da ba su san iyakar adadinmu ba." Ko da wannan batu sai kowa ya cika da mamakin wannan hikima, kuma aka aminta da ita fiye da shawarar Abu Damsur. Ba tare da ɓata wani lokaci ba kuwa sai tawagar ta rabu kaso biyu. Kaso na farko sai Hizelat ta jagorance su, suka zuba kibiyoyi da yawa a cikin kurtu, kuma kowannensu ya kunna wuta a jikin icen bakansa da wani sinadarin wuta na musamman wanda ba zai ƙone bakin ba. Kawai sai Hizelat ta wuce gaba tana mai falfala azababben gudu zuwa cikin dajin. Ƙafafunta na taka duwatsu kawai, kuma tana gudun tana zaro kibiya a bayanta, tana ɗosanar wuta tana harbawa zuwa kowace kusurwa ta dajin. Nan da nan sauran dakarun da ke biye da ita suka yi koyi da ita. Faruwar hakan ke da wuya sai suka fara jiyo ihun 'yan fashin da ke ɓoye cikin duhoyin sakamakon kibiyoyin da ke soke su. Nan da nan kuma wuta ta kama cin bishiyoyin. Hasken wutar ya ci gaba da tona asirin maɓoyar 'yan fashin. Kuma sai gashi tarkunan da suka binne a cikin ƙarƙashin ƙasa duk sun zama na banza, don ko mutum ɗaya ba su kama ba. Kwar shugaban 'yan fashin ya ga irin mummunar ɓarnar da aka yi wa jama'arsa, kuma ya hango su Hizelat a guje har sun kusan isa rabin dajin. Sai kurma wawan ihu yana mai baiwa yaran nasa umarnin su fito gaba ɗayansu daga cikin maɓoya. Tabbas sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ko da 'yan fashin suka jiyo muryar shugabansu kuma suka ji umarnin da ya ba su, sai suka fito gaba ɗayansu suna ruri da kururuwa, suka zara muggan makamansu. Duk da tsananin jarumta irin ta Hizelat, sai da ta firgita ainun bisa ganin yawan wannan runduna ta 'yan fashi, musamman da ta ga suna ta firfitowa daga kowace kusurwa tamkar tururuwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.